Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Wannan addu'a galibi zaka ga idan ana batu na aljanu, zaka ga ita ce take zo wa mutane, saboda ana batun ƙissar Annabi Sulaiman alaihi salam, wato wasiƙar da ya turawa wato sarkiya kenan, sarauniya. Wasiƙar da ya turawa sarauniya Bilkisu ita ce ta ƙunshi wannan. Innahu bismillah, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Haka ya rubuta aka aika mata. To tunda an san cewar ita sarauniya Bilkisu rabinta mutum rabinta aljan, kafin Annabi Sulaimanu yayi addu'a Allah ya mayar da ita jinsin mutum gaba ɗaya, da haka take. To sai ya zamana da yawa ana isti'malin ta game da sha'anin jinnu, kuma daidai ne. Maganin jinnu ɗin ce. Ba jinnu ba ma, duk abin da aka ɗau niyya da ita ana yi. To abin da yasa na yi wannan maganar, yau za a ji mun ba da wata fa'idan ta ne mai ban mamaki, kuma tasarrufi ne. Ina mace da zata je gurin mijinta tana so ta karɓi wani abu da ya kamata yayi mata, ko ɗinki ko siyan wani abu muhimmi wanda ya kamata ace an mata, kuma mijin yana da shi. Ina kai da zaka je gurin wani neman rance ko neman jari, ɗan uwanka yana da kuɗi amma kuma ya ƙi ya baka, kana so ya taimaka ya baka jari, ko ya baka gida, ko ya baka mota, ko ya baka wani abu dai. Ina wanda zai je gurin wani ɗan siyasa da takardun sa ya nema masa aiki ko ya bashi aiki, kuma yana da damar da zai bashi. Duk wanda zai je wajen wata alfarma, to ya zo ya biyo mu cikin wannan aikin, ya ji yadda za a yi tasarrufi da wannan ayar wajen samun wannan burika insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aya da na biya, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa'tuni muslimin. Ranan da zaka je gurin neman ɗaya daga cikin wannan alfarmar, to zaka tashi, in ka tashi zai zama baka da aikin da zaka yi a ranar sai wannan aya. Misali, appointment ɗin ƙarfe 2 ne, to tunda ka tashi ƙarfe 9, in kai abubuwan da zaka yi, to ya zama ita zaka yi ta biyawa, ita zaka yi ta biyawa, ko kana tafe ko kasuwa ka tafi ko menene, ita zaka yi ta biyawa ba adadi. Da ka tuno zaka je sai ka biya. Wani abu ya ɗauke ma hankali ka manta, da ka tuno sai ka cigaba da faɗanta. Ke kuma zaki tambayi miji kema, ko da kuna gida, to ki wuni kina biya ta. Musamman in zai fita, ya fita ya je ki ta biyawa, sai ya dawo ya ci abinci misali, sanda zaki je ki tambaye shi, to shikenan. To kuma kina kan hanyar zuwa gunsa, ta yiwu a bene yake, kina ƙasa, zaki je gun benen, to sai ki ta karanta ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, har ki shiga ɗaki inda yake, sannan ki shiru. Kai kuma da ka wuni kai ma kana yi, lokacin appointment ɗinku yayi zaka tafi gurinsa, to kai ma a hanya sai ka daina karanta innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, sai kai ta karanta ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, ya'ti bihallah, ya'ti bihallah. Zaka yi ta karanta har ka shiga gurin. Kana shiga sai kai shiru. To ka nemi abin da kake so a gurinsa, amma kafin fara aikin ana yin sadaka da abin da Allah ya yassare. Za ku sha mamaki. Allah ya datar da mu. Assalam.